Dubban al'umma ne dai suka fito a garin Kance domin gudanar da wani tattaki a yau Asabar 4 ga watan na Afrilu ɗin 2026 domin nuna cikakken goyon bayan gwamnati tare da yin Allah wadai da abin da suka kira katsalanda da ƙungiyar Tarayyar Turai ke yi kan batun sakin tsohon shugaban ƙasar. Tattakin da ya samu jagorancin da halartar manyan shugabannin gargajiya da na gwamnati ƙarƙashin jagorancin shugaban da'irar ta Kance, Litana Haruvala. Masu tattakin dai sun fito daga ɓangarori daban-daban na al'umma, ciki da ƙungiyoyin fararen hula, ƙungiyoyin mata da malamai, inda suka nuna cikakken haɗin kai da goyon baya ga manufofin gwamnatin. A yayin wannan tattaki an gabatar da jawabai daga shugabanni da wakilan al'umma.
Lalle yau wannan babbar rana ce da Allah ya haɗa mu. Aka ce duk abin da kai niyya kana iya yi. Lalle kun nuna yau gayyatar da muka yi muku kun amsa kira, kuma muna matuƙar godiya. Na biyu, muna fatan yadda muka fara wannan shagulgula, muna son Ubangiji Allah ya ba mu ikon kare su lahiya, kowa ya koma gidan shi lahiya. Na yi matuƙar godiya da kuka amsa wannan kira don mu nuna goyon bayan mu ga magabata da suka tir da Allah wadai da ƙudurin da Majalisar Turai ta ɗauka bisa kan ƙasashenmu. Dan dai mun ce abin da ke namu namu ne, ba za mu bari ba su yi ta ci gaba da yadda suka ga dama da shi. To shine suke ta bibiyan mu baya. To har yanzu muna baya ga magabatanmu, muna goyon baya tare da ku duk al'ummar da ƙasar Nijar gaba ɗaya. Insha Allahu mun zama tsintsiya maɗaurinki guda. Alhamdulillah, sai in maku godiya.
Kenan muna kira ga al'umma, wannan abubuwa da suke wanzuwa yanzu, akwai hanyoyi da yawa da ake bi yanzu na a tadawa al'umma ƙasar Nijar hankali. Kan mu ce yau mu muna nan muna zaune lahiya, irin wannan abu ba ya zo gare mu ba. Shi yasa muka yi kira muka ce kowa ya fito. Ya kamata mutane a buɗe ido. Yanzu ne buɗe idon yake tahe, saboda in kuna jin kahohi kan cikin salular nan za ku ji wasu guraren ana turo mutane, ana sawo su cikin mutane don a yi mi, don a tada al'ummar na hankali. Kenan yau ba mu da muke ikirarin muna zaune lahiya ba nan cikin a Nijar, jihar Zinder, mu ne muke da guri wanda ake alfahari da shi zaman lahiyar nan. Kenan ya kamata al'umma a buɗe ido, abin duk da aka ba yarda da shi ba, to a sanar da magabata mafi kusa don a samu a yi maganin abubuwan nan. Kamar yadda na ce, duk wannan zantuttuka da ake yi, zantuttuka ne wanda yake a mizani mu ɗauke shi, kusan mu ce tatsuniya ce suke yi turawan nan, amma makircin su da yawa ne, saboda makircin turawan nan tun fil azal, tun cikin ma kahin mu kawo ga haka, al'umma su yi ilimi su san wani abu, tun wani shigowarsu cikin makirci suka shigo cikin ƙasashen nan namu.
Abin da ya kamata mu yi, abin da muke ba da shawarwari ga al'umma musulmi gaba ɗaya, a dage da addu'o'i. Kalmar nan ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, a dage da yinta. Duk wanda ya tashi bayan sallar asubahi, kafin ya huto daga masallaci, ya tabbatar da ya karanta addu'o'i kamar haka domin samun kariya daga turawa da kuma 'yan goyon bayan turawa. Yayi hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ya karanta wannan so bakwai. Allah da kansa ya ce idan kai wannan ka samu kariya daga gurinsa. Addu'a ta biyu da za mu tsaya a ƙarshe a kanta, ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka karanta wannan guda 10, ka huto gaba gadi da baturan da mai goyon bayansa da kowane shege, babu yadda ya iya da kai. Yan uwa, Allah madaukin sarki ya kare mana ƙasar mu. Allah madaukin sarki ya wargaza turawa da aniyarsu. Allah madaukin sarki ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kare mana shugabanninmu. Allah ya kare mana shugabanninmu. Allah ka ba mu cin nasara.